Aljanna ya ce guje mu. Dukka kira fa na annabawa da manzanni aka sun kai ta, imamai 'ya'yan Fadima hanyar nan haka sun kabita. Hanyar Allah babu sauyi, guda ɗaya ce in za ka bita. Ita kaɗi sai aiki na kirki, tsayuwa da fi gare mu. Bisa tsayuwa hanya ta dini sai makiya siyo hujumi, masu nufin duniya burinsu, masu hukunci ne da zulmi. Za su dira kan masu dini domin su kare mukami. A nan ne masu rabo ka samu su je aljannar kalikinmu.
Idan baka shirya ka ba da rai ba, kai tafiyar ka ya ce ka bar mu.
Annabawa du suka zo gabanmu har fa ta zo kan shugabanmu. Yayyan bayi ne ga Allah Muhammadu manzo annabinmu. Shi aka ce mu riƙe a samfur ya zamto abun koyi gare mu. A bayan ƙaura ta yi ma'aiki imamai su ne samfurinmu. An yi Badar, an yi Hunaini, ga Uhudu handak guduwa. Kowane in har ka fa duba jinin muminai ne an kaɗi ba, da su ne bishiyar nan ta girma ta addinin Allahu raba. Ba dan sun bayar jini ba ya dinin ma zai zo gare mu. To a zamani na Imam Aliyu, kalifan farko gun Nabi, an yi Jamal kunga an yi Siffin domin kare wangadi ne. Masu imani da munafiƙuna an gane mariƙen addini. Na tare da shi da Aliyu Haidar sun karabauta da bin Imamu. Haka ne lamarin ya'yan uwa har ma ta iso kan shi Husaini. Ga ƙarya ga gaskiya, wai kowa na kan wangadi ne. Gaskiya ta fito fili ku ji ni, an gano dinin Husaini. Mabiya da yawa sun biyo shi zaton mulki zai yo Imamu.
Idan baka shirya ka ba da rai ba, kai tafiyar ka ya ce ka bar mu.
Madina zuwa Makka Mina ne kafin kaiwa Karbala'i. Suna kan hanya ne suka ji a Kufa gari ya ɗau bala'i. An kashe Musulun hadda hani da duk wani ɗan aikin Husaini. A nan ya tsaya Sidi Husaini ya yo bayani nan Imamu. Ya ce lamarin da yake gabanmu to mutuwa ce dan ku gani. Wanda yake shirye ya bayar rai da jini don kare dini. Na yo shela na fa ƙara to ya biyo ni ya taimake ni. Wanda ku ba zai ba da rai ba hadda jini na sato ya bar mu. Mutum da yawa sai sun ka koma sun watsewa ɗan nabi. To dama manufarsu shine za a yi mulki ne da dini. Sun rako aka ba su daula su samu kasan duniya guji. ‘Yan kaɗan suka ƙarasa sun ka ba da jini kare Imamu. Cikin muminai da suka yi shahada ku duba akwai ‘ya'yan Husaini. Imani ku gani da aiki da yi dan Allah ne addini. Samari ne yara ƙanana su suka yarda su ba da jini. Sai rantsatsun mabiyansa sahabbai nasa Hussein Imamu.
Idan baka shirya ka ba da rai ba, kai tafiyar ka ya ce ka bar mu.
Tsayuwar da suka yi ita ce ta sanya yau muka gane wanga dino. Jininsu da rayi sun ka bada da gaskata zance na Hussein. To da'awar Zakzaky ku gane iri ɗaya ce da ta Al-Hussein. Da An haka malam ya yi kashedi, ya yi bayani dogare mu. E domin komai babu shakka iri ɗaya ne da kiransa malam. Ya yi bara'a, ya yi wila'a wajen manzon mu zuwa ga Allah. Ya yi tsaye hanya ta Allah, ya yi kiransu zuwa ga Allah. Mu a wajenmu a wangaloto samfur ne na Imam Husainu. Idan ga samfur ɗin Husaini, ya zidawa tilas a samu. Su ta Husainawa kira ne da tsaiwa kyan hanya ta dinu. Su kwai zidawa kisan kai tasu sufa don kau da dinu. Dukansu sufofin an fasa mu ciki nasa wannan zamaninmu. Marhaloli du na kira ga Allah, malam Zakzaki ya fi su. Dukka sufofi na a imma wajen malam yau mun ka gansu. Allah ya baiwa gare shi, ya yi zaɓi ko an ƙi ansu. Irin tafiya ta Imam Husaini ya yi kashedi yau gare mu.
Ashura darasi guda ne,
Kun ji jinin mu ake buƙata.
Kira na su Sayyid Zakzaki.
Iri ɗaya ne da Imam Husaini.
Idan baka shirya gaba da rai.
Bana ganin ka azabar ka wanda ya sa Maula Imam Hussein ya yi kuka.
Ba kusa da gaban ku ba.
Suka je suka karya ƙofa. Shahada da kifa nufin tone kabarinta
Ya mana nisa wallahi.
Mazan yana yaƙi jikinsa ba raki, ko ina ba sukar mashi. Yau ma Ashura yana ta saran shi, wasu na ta jifan shi, jinin Abbas na ta malala, ba za mu kawai ba.
Jaruman Ashura, Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas, ba za mu mance ba.
Wani fa ya tirke da Yahudu sun fa zake.
Lokaci ne ya zaman shi. Kai, ka je kawo layi.
Ga wanda shi ne riƙe tsani zuwa gidan na manzona. Bazar sasi ne nake motsa.
كلنا أحمد، كلنا أحمد، كلنا أحمد، كلنا أحمد، كلنا أحمد، كلنا أحمد، Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas, ba za mu mance ba. Sun yanke da gudu, faɗuwa yake a ƙasa, kun kashe kashin bayana. Yau ma Ashura Karbala da ne ne kuma zanga sun kare, sai Imam Hussein a rana, ba za mu manta ba. Sun kira da ƙarfin sa ga kishi da kogin sa, ina kuke rana. Yau ma Ashura ina mun amsa ya shi
Ga zafi. Ɗan yi baya, ɗan yi baya don Allah. Wa'annan. Ku ɗan yi baya, zafi.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Da Allah saboda 'yan
Hannun shi na Abbas yake turka shi yau ma Ashura. Zuciyarsa ba tsoro, kafuran yake ta hari na zuwa sun haɗu da haushi, ba za mu manta ba.
Jaruman Ashura, Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas, ba za mu mance ba.
Ba za mu manta ba.
Littattafan tarihi sun bayyana cewa wane ne Yazidu nan. Tarihi ya nuna cewa Yazidu ba mutum ne wanda ya damu da addini ba. Wanda har lokacin da suka naɗa shi ake kiran shi a matsayin khalifa na manzon Allah. To Yazidu bai daina shan giya ba, bai daina wasa da karnuka da birai da kuma daina wani nau'i wato ainihin rashin tsafta da kuma fajirci.
Alai Musa. Ya gaisuwa lamura.
Kuma a irin wannan rana na fili na Karbala ya kasance wasu tsinannun mutane marasa imani
Tana nan wallahi.
Hujja ce akan cewar lalle wato ainihin ita wannan al'umma ɗin ta sauka daga kan huɗuba ta Manzo sallallahu alaihi wa alihi. Kuma bayan wannan, wata babbar hujja da take bayyana da haka shine cewar abin da ya faru akan mahaifiyar shi Imam Hussein alaihi salam, ita ce Fatimatu Zahra alaihi salam, wanda har a yau ɗin nan ba wani wanda zai je nuna maka cewa ga inda kabarin ta yake. Wannan rashin bayyana kabarin Fatimatu Zahra alaihi salam yana ƙara tabbatar cewa lalle al'amuran da suka faru a Ashura al'amura ne waɗanda suke tabbatattu kuma sun faru. To irin wannan muzahara da muke, wanda a yau ɗin nan a kusan a ƙasashen musulmi da dama an yi irin wannan.